To fa wata sabuwa dangane da batun juyin mulki a Najeriya, an bayyana cewa zai yi wuya a ƙara samun yin juyin mulki a Najeriya. Kamar yadda rahoton ya ce, Najeriya wadda a baya ta yi ƙaurin suna wajen yawan juyin mulki, yanzu ta cika shekara 25 a kan tafarkin dimokuraɗiyya, a daidai lokacin da ƙasashen yammacin Afirka da yawa suka fuskanci juyin mulki a cikin shekarun baya-bayan nan. An yi shagulgula da kaɗe-kaɗe a ranar Laraba yayin da dandazon mutane suka riƙa tafi a lokacin da shugaban ƙasa ya yi jawabi. To amma mutane da dama za su riƙa kokwanton ko akwai wani dalili na yin murnar kwashe wannan lokaci a kan tafarkin dimokuraɗiyya, yayin da al'ummar Najeriya da dama ke fama da matsin rayuwa sanadiyar lalacewar tattalin arziki da tashin farashin kayan masarufi da wasu da dama, wanda na nufin rashin gamsuwa da yadda ake tafiyar da al'amuran gwamnati. Wata ƙuri'ar jin ra'ayin al'umma da cibiyar Afrobarometer mai yin bincike kan ra'ayin al'umma a nahiyar Afirka ta gudanar a shekarar 2022 ta nuna cewa kashi 3 cikin huɗu na al'ummar Najeriya da aka tattauna da su ko dai ba su jin daɗin yadda ake tafiyar da mulkin dimokuraɗiyyar a ƙasar baki ɗaya, ko kuma ba su gamsu da yadda ake tafiyar da wasu al'amuran ƙasar ba. Wannan ba labari ne mai daɗi ba ga Najeriya, wadda ita ce ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka. Sai dai duk da haka, bincike ya nuna cewa mafi yawan al'ummar Najeriya sun fi son mulkin dimokuraɗiyya a kan kowane irin mulki, wataƙila saboda har yanzu ba su manta da abubuwan da suka faru a lokacin mulkin soja ba. Tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960, gwamnatocin farar hula ba su daɗe suna mulki ba, inda sojoji suka fara jan ragamar ƙasar a mafi yawan shekaru da ta kwashe. Wani masanin tarihi, Farfesa Kayode Somekun, ya ce yanzu zai yi wahala a yi juyin mulki a Najeriya. Sojoji sun wuce zamaninsu. A tsawon lokaci an gano cewa su ma sojoji za su iya zamowa gurɓatattu tamkar 'yan siyasa. Shi yasa yanzu mafi yawan 'yan Najeriya ba su kallon su a matsayin masu gaskiya, in ji shi. Wani dattijo mai shekara 59 a duniya, Adeji Adekunle, ya shaidawa BBC cewa mulkin soja cike yake da danniya da zalunci. Shi isa ba a tunanin soja zai iya dawowa ya ci gaba da juyin mulki a Najeriya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da mulki da ake gudanarwa a Najeriya. Shin mulkin soja ko kuma mulkin dimokuraɗiyya, wanne kuke so ya ci gaba da gudana a Najeriya?